Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 26. Daga gani ta girme ni kam, za ta iya bani shekaru 3. Idonta kaɗai zai shaida maka haka, a waye take kuma ta sha boko kamar yadda ya faɗa min. Ban san lokacin da na jefar da wayar ba. Ganin yacce a bidiyon yake faman riƙota zuwa jikinsa, ita kuma har tana kwantar da kanta a ƙirjinsa. Kaina na jinginar a jikin gado ina hawaye sosai. Tsawon wani lokaci wayata ta yi ƙara, na ɗauka. Sabuwar namba na gani a jiki. Muryata na saita kana na ɗaga wayar tare da yin sallama. Daga can ɓangaren aka ce, "Ke Sauna, ba hoton mijinki na gani da wata ba yana yawo a IG?" Muryarta kawai ta shaida mun ko wace ce, kuma sosai na yi farin ciki da kiran nata. Safiya ce, ƙawata ta ƙud da ƙud. Tun aji ɗaya na boko, ita kaɗai ce wadda zan iya kiranta da sunan ƙawata. Ina son ta fiye da yadda take so na, kamar yadda ita ma take cewa tana so na fiye da yadda nake son ta. Rabona da ita kusan shekara 3.5 kenan, da babansa Allah ya ɗaga shi a gwamnati aka ba shi matsayi suka koma zama a Abuja. "Hello babe." Na murmusa kunci na kaɗan, murya a sanye na ce, "Na'am babe." Ta sauke numfashi da cewa, "Oh, I thought I was mistake in cewa kuma zan ƙara nema ya bani number ki. Hi tukunna ma, are you okay? Hi tukunna ma, are you well? Na ji muryarki somehow cold." Na ce, "Safiya, natsi mu yi waya da kyau mana. Har yanzu kina nan a yadda kike. Kuma ni ki min Hausa zalla, ki daina haɗa min da turancin ki tunda ke kin zama baturiya." Ta yi dariya sosai kana ta ce, "To matar ustaz, ani ban iya Larabci ba ballantana na yi miki. Babe, ba ki da mutunci wallahi. Kin ga wahalar da na sha before I get your number? I so much miss you almost 4 years. Ba mu da zumunci gaba ɗaya mu mun zama 'yan banza." Na ce, "Ana sha gwada number ki bana samu." Ayya, that number ai baya yi. Tunda na je Saudiya na jefar da layin shikenan kuma sai na rasa ki. Ba yanda ban yi ba in samu number ki na rasa. Ina ta shiga kafafen yaɗa labarai ina searching ɗin sunan ki bana gani. Ya har yanzu kina nan da duhun kan nan naki? Da murmushi na ce, "Ya aka kika samo number nawa?" Akwai wata something Tijjani oho, that fat girl? That fat girl dai? Da tana ce miki that fat girl dai? Da na taɓa ce miki na tsane ta? Sai da na ɗauke numfashi aka rirriƙe ni kana na iya kiranta na ce ta bani numbar ki. Ita ma numbar nata a gurin Uncle Mas na samu, kin san yayanta ne. Babe, ina kishin ki sosai. Allah ya shirya min ke. Yanzu dai mu gaisa, ina baba da mama? Cikin saurin maganar nan tata ta ce, "Ya babanmu fa ya ƙaro wulaƙanci, ya danƙaro wa mama kishiya, ai kuwa na kori kishiyar in faɗa miki. Bari wannan labarin ma sai mun haɗu. Yanzu kina ji na? Na shiga IG ne ina kallon page na Arewa fi na shiga IG ne ina kallon page na Arewa Weddings. I then came cross a pictures of some I then came cross a picture of some who looks like your husband. Har na wuce kamannin nashi suka tsaya min a rai. Sai na ce bara na neme ki na ji. Mijinki ne ko yaya?" Na ce, "A me kika gan shi?" Like ango haka. Wallahi sak mijinki, kin san Allah mai halitta. Sai ki ga mai kama da kai ma. Amma dai wannan na san ba shi ba ne. Kawai kama ce suke yi ko kuma brother nasa ne. Na ce, "Shi ne Safiya." "Shi ne wa?" "Mijin nawa." Wani zabura ta yi. Wani zaburowa ta yi daga kan gadon da take kwance tare da faɗin, "A'uzu billahi." Sai kuma ta danno ashar ta ce, "Kina nufin kishiya zai miki?" Na ce, "Za a yi gobe dai in Allah ya kai mu." Yadda ta daki kirjinta da ƙarfi ina iya jiyo sautin dukan. Ta ce, "Kuma sai kike menene yanzu?" Yadda ta yi maganar kaɗai ya isa. Yadda ta yi maganar kaɗai ya saka ni cikin murmushi. Ban shirya yin hakan ba, na hasko yanayin lamarin nata a cikin idona. "Babe," na ce, "sai kike menene yanzu da za a yi miki kishiya?"
Na ce, sai nake zaune mana, gani ma muna waya da ke kuma ina jin daɗi. Ashar ta ƙara lailayowa ta yarfa min. Sa'ida Salim Madobi, Sa'ida Salman Madobi, bura ubanki na ce. Za a yi miki kishiya kike gaya min kina zaune da miji da amaryarsa? Suna can hotonsu na yawo a midiya? Baki tafi kin banka wa 'yan iska wuda ba sun babbake? Allah ya tsine wa sanyin halin nan naki da na san ki da shi. Kar dai ki ce min babu wani mataki da kika ɗauka akan lamarin. Na wawo, I can imagine. Wai Nazifi ne zai miki kishiya. Hai, duniya ba tabbas. Wai Nazifin sa'i zai haɗa ta da wata. Yihu, ni ko ina zan yarda da namiji? Na ce, wai ba za mu gaisa ba ne Safiya, kina ta faman magana? Ba za a gaisa ɗin ba. Za ki hana ni magana saboda na taɓa zuciyarki. Kin san yadda na kaɗi da wannan lamarin kuwa? Tukunna ma kuɗi kuka yi ne? Tukunna ma kuɗi kuka yi ne dan na ga ba shigar tsumma ya yi ba? Kuma ya yi ƙiba ya murmure. Sannan har da tumbi. If I guessed right, Nazifi Mai Kalwa ya yi kuɗi ya juya miki baya. Shine har zai ƙara aure ko? Ke kuma shashasha sauna kina kallo. You did not take any worse action ko? Wait, let me drink cold water because ina jin numfashina na sneezing, kar in faɗi in mutu lokaci na bai ba. Ina jo yadda take kwankwaɗar ruwan. Bayan ta gama sha ne ta ce, na fi kowa sanin ki, sannan kuma na san a yanzu baki komai akan lamarin nan ba, kuma ba za ki yi ba. Kina nan kina kuka, idan kin gama kuma ki yi kiran sunan Hubbi. To Hubbi ya ci bantan bura ubansa ɗan shegiya, annamimi butul mara mutunci. Kin ga kina ji na? Just give me your numbers. Just give me your address. Ina Lagos yanzu haka, na zo yin wata seminar ne. Zan iya hayar 'yan daba mu zo gobe, sai na kakkarya Nazifi Sa'ida. Kin ji na faɗa miki. Ita kuma shegiyar da take ƙoƙarin sharing mijin ƙawata, zan yanke mata nonuwa duka don ubanta. Lamarin Nazifi wasa ne, kuma kin ga gida guda zai haɗa ku fa. Shiru nai na ce, shiru nai ban ce da ita komai ba, gara na barta ta gama zazzaga masifar ta sai mu yi wayar arziki. Jin shirin nawa ne yasa ta kuma cewa, kai, Allah ya kwashe wa Nazifi albarka. Allah ya sa kar ya ga daidai. Allah ya rasa wadda zai wa kishiya sai ke Sa'ida. Allah ya isa na ban yafe masa ba wallahi. Allah isa kuma mota ta bi ta kansa ya mutu, dama ai ni ba son auren ku nake ba. Na sa hannu na goge hawaye na, sai kuma kukan ya ci ƙarfi na, na shiga riƙe shi. Nan hankalin Safiya ya tashi, ta tasoto ta shiga lallashi na har sai da na yi shiru. Na ba ta labarin komai da ke faruwa. Ta yi shiru, kiran yana ta tafiya, sai da na ƙara kiran sunanta kana ta ce, na suma ne, bari na farfaɗo tukunna. Ai ban san abin ya yi tsamari haka ba. Ke kuma duk kin manta da ni ne? Ko da yake dama ba wani so na kike ba, dama can kin fi son gantalallen mijin naki. Nuna mata na yi ba na son ta rinka zagar min mijin. Hakan ya sa ta cewa sorry babe. Hakan ya sa ta cewa I am sorry babe. Amma zan shigo Kano just because of you. In dai ina da rai da lafiya. Kin san ina jin maganar ki, so na yi shiru da zage-zage. Nazifi ne ya je da halinsa, amma wallahi ba zan fasa tsine masa ba. Kuma Allah ya sa matar ta kwashe kuɗaɗen nasa ta gudu, ta barsa da paralyze. Kuma insha Allahu ba zai taɓa haihuwa ba, ko da zai auro mata 100. Kuma Allah isa abin nasa ya riɓe, in ga tabbatin haihuwa. Kai na girgiza na ce, kin ga ma yi wayar wani lokacin. Na faɗa ina kashe kiran, don ba zan ɗauka ta rinƙa yi wa mijina wannan muggan addu'o'in ba. Bata san za ta iya faɗa a bakin mala'ikun amin ba. Da yamma ina kwance a ɗaki, abin duniya ya ishe ni. Hajjo ta zo ita da yaranta biyu, Amina da muke kiranta mamana da kuma Musulmata. Bayan mun gaisa ne na kawo musu ruwa, bayan mun gaisa ne na kawo musu abin sha, tana kallo na ta ce min, Nazifi ya kira ni ya karanta min duk halin da kuke ciki. Faɗan da kika ji na yi miki ɗazu saboda fuskant faɗan da kika ga na yi miki ɗazu faɗan da kika ga na yi miki ɗazu ne saboda ina faɗan da kika ga na yi miki ɗazu na fuskanta yana wajen ne. Mahaifiyarki ta faɗa min gaskiyar komai, don ko da muka yi wayar da shi ban yarda da zancensa ba.
Namiji mai ƙara ai ba abin yarda ba ne. Daga can gidanku nake yanzu. Ita ma mun yi magana duk sai yau nake jin komai da ke faruwa. Tana ta faman nanata min kalmar haƙuri, kin san hali. Na ce mata ai shi yasa mata da yawa ke wayan gari zuciyarsu ta buga sun mutu saboda tsabar baƙin cikin ɗa namiji. To ƙila ke ma so suke zuciyar taki ta muga tunda sun gaji da ke. An ji haƙuri, an ji haƙuri, an ji haƙuri ba yawa, kuma mai haƙuri shi ke da riba. Amma irin haƙurin da kike yi ai ba komai ba ne sai cutarwa, Sa'ida. Kawai saboda kina da haƙuri sai ake cewa ki rinƙa ɗaukar kowane cin kashi, ba ma na namiji ba, ba ma namiji ba, ke har da ƙanne da yayye. An ji mahaifiyarsa idan ta miki ana kau da kai, amma ban da ‘yan uwansa. Saboda haka ki taka kowa babu birki, Sa'ida, kin ji ni? Ko matarsa ce ta shigo kar ki ba ta fuskar da za ta raina ki, balle ta kai ga cin mutunci. Ke mu'amala da ita in ba ya zama dole ba, kar ki kuskura kina kula ta. Can su je su ƙarata. Banda hauka ma duk sun zo sun tare miki a gida, ita tana gani saboda uwarsa ce kawai bata san abin da ya kamata ba, balantane ta tsawatar musu. To ni dai na faɗa miki, ki taka musu birki, hatta shi kansa, kar ma ya kawo matar ya dinga wulaƙanta ki a gabanta. Hanyar da kika ɗauka ki ci gaba da yin hakan, ba zan ce miki ki daina ba. Ta hakan ne kawai za ki mutunta kanki. Kuma daga yanzu duk wata matsala kai tsaye ki tafi gurin yayan mahaifiyarki ki faɗa masa. Ai ban taho ba sai da na je na juye masa duk abin da ke faruwa. Ai ban taho ba sai da na je na juye masa duk abin da ke faruwa sannan na taho nan. Kuma Allah ya sa Malam Mudassir ƙanin kaka, da yake ya san daidai, in dai ka faɗa mishi magana yana ɗauka. Na ce mace ta kawo kukanta gidansu da take tunanin samun sassauci, sai a ƙi sauraron ta, ballantana ta yi magana kawai a yanke hukunci. Ba dole baƙin ciki ya yi wa mutum yawa ba? Ya sa ai ga matan nan duk ba a rasa su da ciwon zuciya da hawan jini. Sai ‘yarku ta mutu bincike ya nuna ciwon zuciya ya ajalinta a zo ana ina ma ina ma. Me yasa sanda take raye ba ku ba ta izini da ikon da za ta faɗa muku damuwarta ba? Shikenan da yarinya ta zo ku iyaye maza sai ku ƙi sauraron ta. Uwa kuma baki da aiki sai ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Dama ai kowace mace haƙuri take yi. To dan kuwa haƙuri shikenan sai aka ce ba ta da wata matsala wata rana? Duk rashin bawa ‘ya'ya ikon faɗar halin damuwar da suke ciki ne ke sa zuciyoyinsu bugawa. Hajji bata jima ba bayan ta ban baki tana ta bambami, ta kuma bani addu'o'i ta ɗora ni akan dabaru da wasu tsari. Tun bayan tafiyar ta ban ƙunshe kaina a ɗaki ba. Idan fita ta kama ni fita nake yin sabgogina na dawo. Sai dai kaf cikin yara da manya babu wanda ya ishe ni kallo. Banda Rumana da suka dawo daga lalle take nuna min, ita ma na ɗauke ta ne kawai na yi gaba tare da mata gargaɗin kar in ga ƙafarta a ɗakina. Tashin hayaniya na jiyo kamar na faɗa, hakan ya sa na fita da sauri na leƙa. Tunda masu jeran kaya sun zo su ma. Tunanina ko tasu ce ta haɗa su, sai dai ina leƙa ƙasa sai na hango yaya babba, wato babban ɗan Hajiya Iya, wanda yaya take bi. Da yake shi ba a garin yake ba, yana can Kaduna zaune da iyalinsa yana kasuwancin gwanjo. Kowacce ta natsu a falon, hatta ita yaya yana musu faɗa. Haka ake yi? Haka ake yi dama? Haka ake yi dama sai ka ce a garin mahaukata, ku zo ku wani tare a gidan mutum, kuma don rashin hankali ku zo kuna ɗaga hankalin matar gida. Ai duk an faɗa min abubuwan da kuke aikatawa. Hisabi ne Allah zai yi muku tun a duniya, tun kafin kuma a je lahira. Da gaggawa Allah zai ya saka wacce kuke musgunawa. Ashe har da Nazifi shi ma yana wajen. Ashe har da Nazifi shi ma yana wajen, na ji yana cewa, kai kuma sususun banza da iliminka. Ina addini ya ce Ina addini ya ce ka auro mace ka bar ta mahaifiyarka da 'yan uwanka su wulaƙanta ta? Ina ji addini cewa ya ka tsare. Ina ce addini cewa ya ka tsare ta, ka tsare mata mutuncinta da kimarta. Ko ita ɗin jaka ce, ko kuma daga sama ta faɗo ka tsince ta ka aura, za ka bar 'yan uwanka suna cin zarafinta? Iyam ta taso wajen tana cewa, sam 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 sam, ban yarda da hakan ba. Babu ruwanka da shishshigi. Idan matar da ka zo ɗauka to ka ɗauke ta da yaran ka sa su a gaba ku tafi, bana so. Tana yin shiru ya kaɗa kai ya ce, to shikenan. Ya juya ya ƙare musu kallo ya ce, ku ci gaba da zama, wallahi duk wadda ta kwana a gidan nan gobe ta je ta kwaso kayanta a gidan aurenta. Ya kalli matarsa ya ce, ke kuma tashin mu ce. Yana faɗar haka ya fice fu. Ni dai na yi ta mamakin inda ya ji labarin, amma na fi tunanin Lubabatu ce ta zayyane masa komai. Da daddare har na fara bacci kiransa ya shigo wayata wai in zo in same shi. Har zan yi banza da shi sai kuma na fito. Ina sakkowa na ji maganar za a tafi Abuja ɗaurin aure. Wasu za su bi jirgi, wasu kuma mota, duk shi ya ɗauki nauyi. A raina na ce an gaida masu kuɗin duniya. Na kyaɓa baki na shige ɗakin nasa. Na same shi yana ta faman shan ƙamshi, ban wani bi ta kansa ba na haye gado na kwanta. Sai can bacci ya fara ɗauka ta na ji yana lalube na. Yanda ya nuna min yunwarsa dan dole na sallama masa na yi masa yadda yake so. Bayan lafawar komai ni na fara wanka kafin shi. Ni dai a daren ranar nan ban yi bacci ba, ina daga gefensa ina kallonsa. Azababben kishi mai tsanani ya mamaye zuciyata. Tunani da lissafi kawai nake yi akan ta yadda abin da na mallaka tsawon shekaru 8 zai koma mallakin mu mu biyu. Shikenan yanzu duk wani salon abubuwa da yake yi min Shikenan duk wani salon abubuwa da yake yi min a shimfiɗa ita ma haka zai rinƙa yi mata. Kuma yanzu ya fi son ta a kaina. Na rantsa idanuna ina jin zuciyata na faɗa min dole in miƙe tsaye dan ba zai yiwu in bar mata shi ba. Da asuba bayan ya dawo daga masallaci ina ji ana ta kiransa a waya. Ina ga da wata nomba ta kira sa dan sai bayan ya ɗaga ne yake cewa, wannan nombar fa kuma fa ina naki wayan? Daga haka kuma ya fice yayin da nake jin zuciyata kamar za ta yi bindiga. Ya jima kafin ya dawo cikin ɗakin. Sai lokacin ne kuma ya kashe wayar domin ina ji yana ce mata kishiyar Iyam ce sai yayayyuna biyu da ƙanwar malam. Sai da mun ƙaraso ɗin ne dai 11 jirgin namu zai taso. Idona ne ya ciko da ruwan hawaye inda na kalli fuskarsa da ke bayyana annurinta. Da ƙyar na mayar da hawayen da ke cikin idona wanda yake son zubowa. Na rufe ƙur'anin da nake karantawa na tashi na ninke sallayar duka na mayar da su ma'adanarsu. Na zauna gefen gado ina cewa da shi, ina kwana? Lafiya lau, ya amsa a gajarce. Tun daga haka ban ƙara magana ba. Kuma kamar jira ake gari ya waye sai ga kira yana ta shigowa wayarsa. Baya numfasawar minti guda wani kiran bai ƙara shigowa ba. Har sai da shi ma ya fara gajiya da hakan. Don tun daren jiya na lura a gajiye yake sosai. Fita na yi na barsa a ɗakin na kama hidimar gyaran gidana. Sun yi kace-kace da falon har ƙarni yake. Kuma an rasa mai gyarawa duk cikinsu. Gidan da ya tsit ina jin kashedin da yaya babba ya musu nesa duk suka kama gabansu. Can cikin ƙanƙanin lokaci na kimtsa falo na na tashe shi da ƙamshi. Kana na koma sama na wanka na shirya tsaf. Kana na koma sama na wanka na shirya tsaf. Kana na koma sama na wanka na shirya tsaf na ci kwalliya abuna. Ina ta ƙoƙarin wajen basar da lamarin bikin nan. Kuma Allah sai ya saka min nutsuwa a zuciyata. Duk da babu ƙunshi babu gyara kai amma fes na fito na yi kyau da ni. Ban baro ɗakin ba sai da na gyara shi sannan na sanya karatun Alƙur'ani. Lokacin da zan sauko ƙarfe 8:30 na leƙo ɗakin ina ce masa, zan ɗora abinci ne da kai? Wani kallo ya min ya ce, da sai kin tambaye ni? Yau ɗin kamawa ta na tambaye ka. Ki duk yadda kike Ki yi duk yadda ya miki. Kafaɗa na ɗaga na fita. Kunun aya na ɗora da soyayyar doya babu ƙwai. Ina ga ƙwan sun cinye shi daga jiya zuwa shekaran jiya. Dama kiret uku ne ya yi saura. Dama kiret uku ne ya yi saura, yana cewa za a kawo ba a kawo ba. Ban ɗora da yawa ba, daidai cikina da na Iyam da na yara na yi. Yadda nake ta abuna kamar ba wadda za a yi wa kishiya ba. Na zuba doya a flas ɗin zan kai mata, sai gashi ya shigo kicin ɗin sanye cikin dakakkiyar shadda fara. Sai uban ƙyalli ke ɗaukar ta. An yi wa babban rigar azababben ɗinki irin na sarakai. Fuskarsa sai fidda annuri yake irin na sababbin angwayen nan masu ɗauki. Ƙamshi kuwa la ilaha illallah. Ban taɓa jin ƙamshi irin wannan daɗin ba. Kibiyar kishi ce ta soke ni. Na ji hannayena sun shiga karkarwa. Da ƙyar na iya saita kaina, muryarsa a tausashe ya ce da ni, za mu wuce can wajen ɗaurin aure. A Abuja ne, na san kin gani a katin. Ban san lokacin da zan ɗauka ban dawo ba. Amma ba zama za mu yi ba, ana ɗaura aure za mu taho. Amarya kuma sai gobe za a kawo ta. Babu wani abu da kike buƙata ko zan iya tafiya? Babu komai, na faɗa a sanyaye. Don Allah Sa'ida, kar na ji wata fitina. Ko Iyan ba wani taro za ta yi ba, duk 'yan uwa ne. Na ce fitina ai sai fitinanne, ni dai ban da matsala da kowa.
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa, ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke, in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592 Ko kuma 08142800199.